وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Gine-gine dogwayen waɗansunsu zakara ne ke ba su sa'a su fita daga gidajensu su je su rayu a tasha, ba su san kowa ba, suna haka sai su yi kuɗi. In suka fara zangarma amana, to ku zaura da tashin ƙarƙiyama busa ƙaho za a yi. Sai suka ce ya ake tozarta amana? Sai ce iza wusila al'amru ila ghairi ahlihi. Duk lokacin aka dinga ba mutane mukaman da ba su dace ba, shikenan kiyama ta kusa. Yanzu a zo a samu mutumin da shi kansa baya iya rubutu, a ce an ɗauke shi an ba shi malamin makaranta a lokacin da ƙananan yara ƙwaƙwalansu suke tas, ake so a cusa musu ilimi mai ƙarfi da zama suna da talent, a alfahari da su gaba, sai a ɗauko tuku shiri bai san kowa don yana da gata, sai a ce an ba shi malamin makaranta. Yau duk inda ake araha na wulakantarwa to ɓangaren karatu ne. Yara da suke amana za su riƙe gaba, su aka raina kwakwalansu, sai a ɗauko wani dan ya ji daɗi ya ci abinci bai iya koya, ce a bashi sana'a. To wannan alamar tashin kiyama ce, dan cin amana ne. Yaran in kiyama ta tashi in suka yi ƙara, Allah sai ya karɓi ƙararsu, dan an cuce su. Kuma almudarrisu da ihu yantiju ɗallaban ad'afa minhu, duk rarraunan malami yana yaye ɗaliban da suka fi shi rauni ne. To ita ne alamar tashin kiyama. Sai a zo a unguwa a yi a kafa kwamiti ana tara kuɗi. Idan ana zo ana tara kuɗi, to ma'aji ba za a ba talaka ba, sai ce ai ba shi da kama sayar, sai dai wanda yake da kuɗi za a ba. Kaga ba amana ce ta sa aka ba shi ba, wai kuɗinsa ne, so da in ya cinye akwai wanda za a kama a sayar. Wancan akwai talakan da ko gidansa za a mutu ba zai taɓa kokobo ba, amma ba za a ba shi ba. An ɗauki abu an ba ba wanda ya dace ba. To shine ya ce alamar tashin alƙiyama ce. A wani hadisi na Rahawaihi, annabi suke gaya wa Salman al-Farisi radiyallahu anhu, ya ce kaga ɗakin nan a fatahu Makka, ya riƙe ɗakin ko ajin bankwana, ya ce ɗakin nan zai zama gurin zuwan masu mulki don fasadi, ɗakin nan zai zama gurin zuwan talakawa don yin bara, ɗakin nan zai zama gurin zuwan hafizan ƙur'ani don gasa, ɗakin nan zai zama gurin zuwan masu kuɗi don kasuwanci. Salmani yana ji, sai ce za a dinga rangada rangadan masallatai amma babu kyakkyawar sallah. To sai ce kuma za a ɗauki amana a ba wanda ya bai cancanta ba, kuma a hana wanda ya cancanta. Sai ce kuma za a dinga girman mutum ba don Allah ba. To anan Salmani sai kasa haƙuri. Duk wayannan baya ganin bakunta, sai ga yanzu al'ummar nan ce yanda Allah yake ya halicce mu ya samar da mu bayan ba mu, shine za a daina ganin girman sa a dinga ganin girman wani abu daban. Sai annabi sai haka za a yi. To yanzu mu a zamanin mu gashi kowa ya gani, kowa yana ganin wannan. To anan da Jibril ya masa wanda ya ce gaya masa alamominta, kala sai ce an talida al'amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Wa an tara hufatal uratal alata, sannan zaka ga hufat wanda ba su gaji sa takalma ba suna shimfiɗa kafarsu a ƙasa, al'urata wanda suke mutsiraita sai dai su ɗaura warki, al'alata talakawan talak, ru'a sha masu kiwon awaki kamar toka taki. To za ka ga abu ya juye, ya taɗawa luna fil bunyan, za su yi kuɗi su dinga gine-gine masu tsawo. In kana so ga ƙarshen ginin sai ka dafe hular ka tukunna, shi kenan magana ta ƙare. Wannan baƙo sai tafi, sun man ɗalaƙa sai tashi ya tafi.
To shi wannan hadisi in ka ɗauki gundarin kalmar ka fassara ta, to masana suka ce Annabi alaihi ba gundarin kalmar yake nufi ba, ainihin ma'ana ce a ciki. Qur'ani yana cewa da mu innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ido baya makancewa, zuciya ce take makancewa. Mu kuma gashi mun gama kafi da ba za su kirgu ba, kuma ya ce ba a yi. Ashe ka ga ba wannan makanta ta fili yake nufi ba, wata ce daban. Shine wanda turanci ake kiransa metaphorical meaning, al-ma'anil majaziyya. Talidal amatu rabbataha, a fassara sai a ce kuyanga ta haifi uwar gijiyarta. Sannan marasa takalma, marasa tufafi, marasa abin hannu za su zo su dinga yin su dukiya, su dinga a wannan gine-gine manya-manya. Sai aka ce wannan abun Annabi alaihi yana nuna mana ce in kiyama ta taho komai ne zai barkata, zai birkice ya juye, sama sai ta koma ƙasa. Kunya za ta zama abun suka, rashin kunya zai zama shine ado. Gashi siriki da sirika sai su yi rawa, an zo biki sai a yi wannan, wanda ko hanya da ba a haɗawa ta ƙofar gidan sirikai ma ba a bi, sai dai a kauci, sai ya zama dole kunya ta tafi. Sannan abin da yake ma'arufi sai ya zama shine munkari, sannan munkari sai ya zama shine ma'arufi. Sannan in tafiya ta tafi kuma sai an yi doka a zama makaruhi ko munkari, shi za a yi doka umarci mutane shi za su yi dole. Ma'arufi kuma a yi doka wanda duk yayi shi a hukunta shi. To amma annaba ce duk lokacin da aka je wannan, to yanayin da za a shiga shine wato za ka sami tajidul halima hayarana, halimi nitsatse wanda bala'in duniya ba girgiza shi sai ya ruɗe ya rasa yadda zai. Abin da zai biyo baya kenan. Annabi yana gaya mana ga abin da zai faru, komai ne zai birkice ya juye bayan da aka sani ba. Shine wa'anar wannan. Sannan me gine-gine dogwayen waɗansunsu zakara ne ke ba su sa'a su fita daga gidajensu su je su rayu a tasha, ba su san kowa ba, suna haka sai su yi kuɗi. In suka fara zangarma zangarman gini, yan asalin gurin sai dai zuciya ta dinga konewa kamar kendir. Su kuma duk abin da yake na masha na san kuɗi shi za su, wa'annan ba yanda za su yi da su. To a shiraɗu sa'ati kenan, ita ce za ta faru.